Wassalam, Allah madaukin sarki da yake sifanta mana darajar Annabi Isa alayhi salatu wassalam, Allah sai ya ce wajihan fid dunya wal akhirah. Annabi Isa mai daraja ne a gidan duniya da kuma lahira. Sai Allah ya ce wal akhiratu minal muqarrabin, lahira kuma yana daga cikin makusantana. Da haka kazan kana da daraja abu ne mai kyau. Shi yasa Allah ya ga Annabi Isa wajihan fid dunya wal akhirati minal muqarrabin. Ya zama Allah ya ce mai daraja ne a duniya, a lahira kuma Allah ya ce yana cikin makusantana, in ji Allah. Kaga wannan maka kenan a mutum ya yana da daraja wani abu ne kyakkyawan ɗabi'a wanda har a wajen Allah, Allah yana alfahari da bawa da ke da daraja. Lakin afatuhu kathira, malaci sai dai kuma amma kash, daraja da babban matsayi a wajen ɗaiɗaikun mutane wadda ba annabawa ba, malaci akwai wadda kuma gaskiya cutarwar wannan abin yana da yawa gare su. Wani idan yayi daraja ya samu matsayi babba, to sai ka samu wannan matsayin kuma ya kai shi ga halaka. Yanzu misali matsayi da daraja na dukiya, Allah ya ce innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Mutum yakan yi girman kai da takama da nuna isa da jiji da kai. Allah ya ce idan ya ga yana da dukiya, ya samu daraja da matsayi na dukiya, sai ga yana yin girman kai. Wani kuma idan Ubangiji ya bashi mulki, sai ga giyan mulki ta kwashe shi, yana ganin kowa bai da kima, kowa ba shi da shi kadai ne mutum. Wani kuma idan Allah ya jarrabe shi ya bashi ilimi, sai ga ya rena kowa, yana ganin ba wanda yake da kima, ba wanda yake daraja sai shi. Wannan ya zama halaka. Shi ma ya ce afatuhu kathira, cutarwarsa yana da matuƙar yawa kuma ga wanda bai tsaya ya yi abin da ya dace da wannan matsayi da Allah.